Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tasharmu na Daular Nishaɗi tare da ni Zulaihat Sani Shaibu Zulis Kitchen. A satin da ya wuce mun ji yadda ake yin miyan agushi. To wannan satin insha Allahu za mu ji yacce ake yin catfish pepper soup, wato farfesun tarwaɗa. Idan za mu yi farfesun tarwaɗa, muna buƙatar abubuwa kamar haka. Muna buƙatar kifi tarwaɗa, albasa, attarugu, tafarnuwa, citta, kayan ƙamshi, daddawa, dakakken crayfish wato crayfish powder, ɗanɗano. Da farko za ki samu kifi ki cire kayan cikinsa, sai ki wanke shi da ruwan ɗumi. Sannan sai ki yanka albasa da ɗan yawa, sai ki jajjaga attarugu, citta, tafarnuwa, sannan sai ki ɗora tukunya ki sa ruwa ki bari ya tafasa, sai ki zuba albasa, dakakkun kayan miyanki, kayan ƙamshi, crayfish powder wato dakakken crayfish, daddawa ita ma garinta, sai ɗanɗano da gishiri duka za ki zuba ki juya, sannan sai ki ɗauko kifinki ki sa a ciki ki rufe ki bar su su dahu. Idan kina buƙata, bayan ya kusa dahuwa za ki yanka ganyen parsley a ciki domin ƙarin ƙamshi. Na gode. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan sati, sai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tasharmu na Daular Nishaɗi tare da ni Zulis Kitchen, inda za mu ci gaba da kawo muku abinciccika daban-daban kala-kala na gida har ma da ƙasashen waje. Na gode.